An ce malamai suna hasada, ni ce to na gode Allah ban shiga wannan kasuwar ba ne.
Shahararren malamin addinin Musulunci Profesa Mansur Sokoto ya yi tsokaci game da halayen malamai, musamman halaye na ciki waɗanda ba kasafai kowa ke sanin mai halin ba sai wanda ya mu'amalance shi, irin su hasada, kyashi, wasu miyagun ɗabi'u waɗanda ɗan adam zai iya siffantuwa da su, waɗanda idan wani ya sani yana iya daina kallonsa da girman da yake kallonsa da shi.
Ban taɓa jin a raina don miwa ne ya shiga gaba. Kuma wallahi ina da iko ina sa kowa gaba, ni bai taɓa damuna ba. Amma fa ina da wasu matsalolin ba wannan ba. Kuma na san su, amma ba faɗa muku zan yi. Na dai faɗa muku wannan, wallahi ba ni da ita. Wallahi ban taɓa ƙyashin wani ya ɗaukaka ba. Sawa'un ɓangaren ilimi ne, ko ɓangaren kuɗi ne, ko ɓangaren mulki ne, ko yin suna ne, ban taɓa jin don me wane ya shiga gaba garin, ban taɓa jin wannan ba.
Hasada ita ce mafi girman sifa wacce aka fi jifan malamai da ita, amma a cewar malam shi fa sam bai taɓa sa wannan rigar ba. Daga cikin malamai akwai mayun kuɗi, akwai mayun mata, akwai masu jarabar kyashi.
To shi kuma wani nan matsalarsa take. Wani fa duk inda ba shi an liman ba bai iya sallah wurin. Duk ƙungiyar da ba shi a ciyaman ba to ta yi mai kaɗan. Wannan cuta ce. Wani bai yadda da musharaka ba kwata-kwata. Don me zai yi kafaɗa da kafaɗa da wani? To ai annabin Allah ɗaya haka ne, shi ɗaya gaba ga kowa da kowa.
To ina mafita take game da waɗannan matsaloli?
Abin da nake so in ce a nan, kowa ya gano ina matsalarsa. Wannan shine mataki na farko na tarbiyya. In rowa gare ka, in ƙyashi gare ka, in ƙeta gare ka, wani shi babban abin da yake so ya ga an yi wani mugun abu ya ta dariya. Cuta ce. In girman kai gare ka, in wulaƙantar da kai gare ka, don ita ma matsala ce. Don akwai girman kai, akwai girmama kai. Girmama kai abu ne mai kyau. Wulaƙanta kai bala'i ne, kuma mai shi yana buƙatar tarbiyya, yana buƙatar ɗaukan mataki. Kenan abu na farko, kowa ya gano ina matsalarsa take. Kaga wannan ya nuna kenan matakin farko naka ne. Ni ya ka in faɗa maka ka gano, amma ni ai ban san matsalar ka ba. Kuma wani matsalolinsa a fili suke, wani nasa ɓoye suke. Amma balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san nasa aibi, kowa ya san inda matsalarsa take. Wanda da kansa yake faɗi ce ne dai matsala ta kuɗi, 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 kuɗi. Allah ya ji kan alhajin Kano ko? Ya ce Allah kake da kuɗi, Allah baka komai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Sai ka bakar gumi ce kai roƙi Allah gafara, ya ce to Allah kai mana gafara. Sai dai duba malai ya ce Allah malam bai san Kano ba, Allah Kano ba ta yi sai da kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Mutane na ne ka san kullum sai na yi wasa da su. To wani shi matsalarsa mata, shi babu bala'i, babu inda Allah zai jarabce shi kamar a ce lalura ta hada da mace. Jami'a nake aiki, na san akwai irin waɗannan masu wannan matsalar. In dai mace za ta yi mai karuwanci karuwanci a ofis, ta riƙa maganganun batsa da shi, to ba ta faɗuwa. Amma in za ta sha toka, ta sa hijabi, ta sa niƙabi, to in ta rubuce ilimin duniyan nan sai ya kashe ta. Shi kuma nan matsalarsa take, na raunin sa yake. So kowa ya gano ina matsalarsa take. To sannan rayuwarka ka tuhumce ta. Babban abin da ke ja mana matsala shine yarda da kanmu. Mu ɗauka cewa daidai muke, mu ɗauka cewa ibadar da muka yi mata isa. Ni yanzu nan alherin ma da nake ma mutane, wai anya kuwa mala'iku na da wurin rubuta min lada a takarda ta, ai takarda ta ya kamata ce ta daidai da cika. Wani kuma ya kwana yana sallah ya fito, kai alhamdulillah, wai ku anya garin ne yanzu akwai wanda ya tsaye dare iri na. Shedan duk yana cikin hanyoyin da shedan ke gwada maka. Na saba wani lokaci a hotel in tashi in yi karatun Qur'ani, in karanta ya zo 5 ya zo 7 haka, sai kawai shedan ya mini wai zuwa cikin ɗakunan nan na hotel akwai wanda irin karatun nan naka, sai ce Allah ya la'ane ka bugu. Wannan da ya jefa maka shi virus ne wanda zai halaka maka aikin, ya lalata maka shi, ya bata maka ikhlas. To kakka yadda da kanka, kullum ka riƙa tuhumar kanka. Na uku, kar ka tilasta ma rayuwarka yi mata adalci, amma ka tilasta ma yi ma wasu adalci. Ma'ana duk lokacin da haƙƙin wani ya shigo hannunka, yi tsaye ka kuɓuta daga gare shi, ka tabbatar da ka mai da haƙƙin nan saliman aminan ganiman. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Haƙƙi da kowa ya zo ga hannunka, ka tabbata ya koma masa lafiya lau. Amma kai haƙƙinka in ya faɗa hannun mutane, kar ka tilasta sai ya dawo gare ka. In kai haka ba za ka zauna lafiya ba. Duk wanda ya ce wallahi ni kowa bai isa ba, wawa, sarkin wawa yake ne. Ko a gidanka kace matarka sai ta baka dukkan haƙoƙinka, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa ba.
To idan ka yi wannan, sai ka dawo waɗancan illoli da ka gano na kanka. Ƙila kai kasulun ne, kasala ta yi maka yawa, da ka fara sallah sai hamma. Ka ɗauki ƙur'ani sai ka tuna, ai ya kamata in diba WhatsApp, anya labarin nan na Facebook. Lokacin da kamata ka fara azkar sai ka ci a lokacin VOA, Voice of America, ta fara labarai. Komai ya yana da lokacinsa. Inda rauninka yake sai ka dawo, nan ne za ka yi mujahada, ka hana ma rayuwarka abin da tana son shi don ka hore ta. Iyayenmu sun ba mu wani labari wanda ban gan shi a littafi ba, kila kuma akwai shi ne ban kai ga karatun ba. Cewa Mujaddidi Usmanu radiyallahu anhu wata rana ya ji yana sha'awar gasasshen nama, kuma yana kiwo. Sai ce je a kama tunkiya ko rago mai kyau mai mai a gasa. Aka gyara, aka feɗe, aka cire kayan ciki, sai aka yi masa tare ne. Kana ba san tare ne wanda za a bankare. Yanzu kuna bankare kaji, mu nan Sakkwato rago muke bankarewa, sai a ɗora shi rallaye, kuna gani a kewaye ko a yi tare ne, a babbaka masa wuta, sai ya riƙa mai yana darara. To idan kwaɗayi ya taso irin sai in ka gashi sai yawunka ya zuba. To sai aka gasa tare ne aka kawo masa, sai duba sai ce, ya nafsu haza huwa walan ta'kulihi. Rai, ga abin da kike son nan, amma ba za a ci ba, an ƙi a ci ɗin. Ya ce a ji a yi sadaka. To kaga sai ka gwada maranka, ina so amma ba zan taɓa ba. Wanda yake wannan shi su ne za ka ji an ce sun tsinci maƙudan kuɗi, sun nemi mai su sun bashi. Amma haɗamamme shi ba zai yi wannan ba, ko ba haka ba? Haɗamamme duk abin da ya zo, halas da haram, gangame ruge ne. To sai ka yi ta ƙoƙari ka an samma mutane haƙƙinsu daga kanka, amma ka hana kanka neman wato sai an baka haƙƙinka. Wani fa duk daga magana bai yafiya, ko faɗa masa sai ya rama. Wallahi rayuwa ba ta daɗi haka nan jama'a. Ana son mutum mai kau da kai. Akwai cikin magabata wanda ya ce kau da kai shine 9 cikin 10 na zaman lafiya. Mana duk wanda ya ce sai ya lura da duk wani kuskuren da aka yi masa, wani ko ga magana ka yi laifi sai ya maka gyara. To in ka ce kowa sai ka gano aibinsa, kowa sai ya yi maka daidai, kowa sai ya baka haƙƙinka, wani ya yi maka ba daidai ba sai zo ta guto ƙarya haka don ya kuɓuta, sai ka tada shi, to ai na riga na sani, sai ya ji kunya. To bayan wannan sai ka ɗebo as-sifatul hamida, sifofi na ƙwarai, sai ka yi ƙoƙari ka tattara ma kanka su. Daga cikin manyan abubuwan da za su taimakon tarbiyya akwai kiyaye farilla, akwai kammala ta da nafila. Babu tarbiyya ga mutumin da bai iya ba Allah haƙoƙinsa. Da lada ya ce hayya alal salah, hayya alal falah, sannan kake jin aikin da kake so kake bukatarsa. Shi wani kafinta a cikin magabata in ya ɗaga hama zai buga kusa, ya ji an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce wannan kusa ba lokacin buga ta ya wuce. Ba zai bugi wannan kusar ba, sai ya aje hama sai ya tafi zuwa alwala da sallah. Kai kuma lokacin da ake kiran as-salatu sannan kake ƙara tattakewa cikin bargo. To sai ka yi makanka tarbiyya, ka tilasta kanka duk abin da farali na Allah ne ka yi shi. Zakka wannan da aka ɗora ma mawadata, da aka isko wani wayo yake ma Allah, zai lissafa zai fitar da zakkar, amma sai ya sa ta cikin wani akawun ya ajiye. Idan ƙungiyar matasa ta unguwa ta zo, cikin wannan akawun za a ɗebo a basu. Idan gyaran masallaci ya tashi, cikin wannan akawun za a yi. Wai direban sama in ya haifu a nan zai ba shi kuɗin rago. Kaga ya ba Allah da hannun dama mai an shabinsa da me. To kullum ka yi ma zuciyarka wa'azi, Cewa akwai mutuwa, akwai komawa ga Allah. To sannan ka yawaita nafilfili. Ba abin da yake da tasiri wajen tarbiyya kamar yawan nafila. Nafilolin sallah, nafilolin sadaka, nafilolin magana, ma'ana magana mai daɗi, nafilolin azkar, nafilolin tilawa. Wato abinda ba wajibi bane akan ka amma ka yawaita, musamman zikirin Allah. Shine Allah ta'ala ke cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba abinda nake so kuma nake kusanta bawana da shi kamar abinda na dora masa wajibi. Sannan bayan wannan, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanta ta da nafiloli har sai na kaunace shi. Idan na kaunace shi, zan zamo jinsa, zan zamo ganinsa, zan zamo hannunsa da yake damƙa da shi, zan kare masa komai nasa, in hana shaidan samun rabo gare shi. To cikin zikiri kuma babu kamar istighfar. Babu abin da ke kore shaidan kamar istighfari. Gafala daga ambaton Allah, gafala daga istighfari, babu abin da ke sa shaidan ya samu sa'a kamar sa. Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya kauda kai daga ambaton Allah, za mu gwama shi da shaidan ya zama masa aboki. Saboda haka daga cikin manyan manyan abubuwan da ke taimakon shaidan a kanka ya ta sa ka sabon Allah, akwai barin ambaton Allah. To sannan kullum ka yi ma kanka wa'azi. Kar ka zauna kai baka muhasaba. In dare ka kashe wuta, ka keɓanta, ka yi nafila cikin duhu raka'a biyu, ka zauna bayan ka kai ta tunani. Yanzu da mutuwa za ta zo min cikin daren nan kuma tana iya zuwa, me zan ce ma Allah? Lokaci kaza da aka yi kaza, me nayi? Ya lamari na ya kasance a lokaci kaza? Da na shiga jarrabawa kaza, maki nawa nake tsammanin na samu? Akwai fa mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tambaya munkaran da nakiri, akwai azabar kabari, akwai tashin kiyama, akwai hisabi, akwai tsallakar siradi, akwai shan ruwa alkausar ga masu rabon mu kenan Allah ya so. Kai taimakan ka wazi. Sannan duk aikin da za ka yi ka cire rabonka daga cikinsa. In sadaka ka tashi kaga cewa akwai rabon wani, ma'ana don wane ya gani ne mai da abin ka karkai, bari sai an jima sadda babu shaidan ka yi ta. Idan kana son na filfili kuma ga masallaci cike da jama'a, kuma gida ka yi abinka. Azumi wannan in so samu ne, duk da matarka ka tantance lokutan da kake azumi, ka cire rabonka bale rabon wani a cikin ibadarka. Shi yasa magabata in sun yi aiki suka ce Allahumma la taj'al li ahadin min hadha al-amali ghayrika shay'an. Allah, wannan aikin da nayi karka ba kowa rabo a cikin sa in ba kai kanka ba. Daga cikin abin da ke taimakon tarbiyya, mu rage kasala, mu rage yawan bacci, mu rage yawan cin abinci, mu rage yawan hutu, mu sa marayuwar mu haƙuri. Magana tarbiyya ‘yan uwa yawa gare ta sosai kuma take da yawa, amma tun da muna da wata sura nan gaba wadda ita ce jigon tarbiyya, to muna dakatawa a nan don mu kammala karatunmu na wannan sura. Ita ce wa shamsi wa duhaha, ko tana nan tafi. Me Allah ya ce a cikinta? Allah ramma karanta mana ita. Wa shamsi wa duha, karanta mana Allah ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Na'am.
والقمر إذا تلاها.
Na'am.
والنهار إذا جلاها.
Na'am.
والليل إذا يغشاها.
Na'am.
والسماء وما بناها.
Na'am.
والأرض وما طهاها.
Na'am.
ونفس وما سواها.
فألهمها فجورها تقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
دساها.
غفر الله لأبوي. To idan mun zo nan sai mu ƙara bayani game da tarbiyya, saboda babu abin da muke buƙata ga yau kamar wannan. Kuma jama'a, ba muna maganar tarbiyya ne don mu ce wani baka da tarbiyya, a'a, don mu kanmu mu yi wa kanmu wa'azi. Abinda Muhammad Abu Hamid al-Ghazali a Ihya'uddin yake, Ihya Ulumuddin yake cewa ashaddu a'da'ika hiya an-nafsu allati bayna jambayka. Duk makiyan da aka gare ka duniya ba su kai wannan da a cikin kirjinka ba, zuciyarka. Saboda haka sai ka yi gyaranta. Shi yasa zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ati nafsi taqwa wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Kuma yana cewa a'udhu billahi wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Allah, muna neman tsari daga sharrin kawunan.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
Kai kanka ka tuhumi kanka.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaga duk irin wannan suna nuna cewa akwai buƙatar tarbiyya.